Ina kwana, Hajiya?
Na kwana.
Lafiya lau.
An tashi lafiya.
Za ki sa hannu game da yarjejeniyar siyan fili. Sannan kuma akwai managing director na Diamond Insurance da ƙarfe 4 kuna da zama shi ma. Sannan kuma akwai lauyanki da tattauna da shi da ƙarfe 5. Sannan kuma da ƙarfe akwai dinner da zaki da Alhaji Alhassan Gwani.
To shikenan. Bari in je in gaishe da gogo tukuna kafin mu wuce.
Alright.
Ina zuwa. Ke kin yi walhan ne?
Wai ke a kowane safiya sau nawa kike kwalliya ne? Lallai, kina da wannan kyan naki.
Ai, tsabagen kwalliya na gogo. Bana ma duba madubi yanzu fa. Ni kawai yin shi kawai nake yi da hannu.
Lallai, na ga alamomi. Ko kin yi shirin tafiya aikin kenan?
Zan insha Allah zan wuce yanzu saboda ina da mitin da yawa yau.
Gaskiya ne. Kina ƙoƙari. Kyan ya ta gaji mahaifanta. Allah ya ji kan mahaifinki.
Amin gogo.
Ke kan kin gaji mahaifinki. Je ki, Allah ya miki albarka.
Amin gogo.
Za ki ce sai mun yi irin wannan ƙarin kuɗi haka? Mu fa ba mu private sector ne. Ya kamata mu dakata mu ga abin da gwamnati za ta yi.
Wato ni maganan da nake so mu yi anan shi ne ba lallai na albashi ba tukunna. First thing tukunna, ina so a yi adalci ne. A yi ma ma'aikatanmu adalci. Domin irin ribar da muke samu kuma tax da gwamnati take cirewa, still dai muna samun abu. So why not mu tallafa musu, mu ƙara musu albashi tun da dai ba faɗuwa muke yi ba. Ko ba haka ba?
Kin ga, ni fa ban goyi bayan wannan ƙarin kuɗi ba, kin ci ko? Ya kamata ki sake tunani. Ban goyi baya ba.
Yanzu ina so ka gane wani abu.
Kamar ya?
An ƙara kuɗin mai da wasu abubuwa na rayuwa. It's unfair ba mu tallafa ma ma'aikatanmu ba. Ni a tunanina ba wani laifi ba ne. Domin rayuwa kuma tausaya ma ɗan adam zamu yi.
Ba zai yi ba, na gaya miki wallahi ba zai yi ba. Ban goyi bayan wannan ba, kin ci ko? Jin yarinya. Jin yarinya.
I'm sorry to say, amma yadda na ce za a ƙara albashi, haka za a yi.
Ba zai yi ba.
Sai in gani.
Kaga idan wannan abun in ta ce ba za ta yi ba, zai yi mata
Down.
Ka ji min yarinya mai taurin
Down.
ma'aikata.
tsayin
Haɗa kan ma'aikata za mu yi kawai a yi strike a kona kamfanin.
Kai in ba ma rashin tunani, ta yaya za ka je ka nemo ma'aikata aka ce su yi strike saboda aka ce za a ƙara musu albashi?
A bayan mu suke, ba bayan ki suke ba.
Ke ƙarfe mana rashin kunya ya isa.
Ai sai in gani.
Ko? A'a, ni haka.
Husna, kina da buƙatar hutu a cikin yanayinki. Gaskiya ya kamata ki samu mai tallafa miki wasu abubuwa.
Tabbas gaskiya ne kan gaya mata, saboda kwata-kwata ba ta son hutawa.
Gashi kuma sau uku kenan kina samun attack a cikin zuciyarki. Bayan haka ga ki da sikila. Kina da buƙatar ƙarin jini.
Ba damuwa doctor. Mun gode sosai.
To shikenan. To a dai kiyaye.
Yawa.
Mun gode, doctor.
To na bar ku lafiya, ku gode.
Haba baiwar Allah. Wannan ba magungunan da aka saba bani bane. Kuma kin bani magani da yawa hakan nan, gashi kuɗin yayi yawa.
Kin ce in baki magani, na ce miki babu wanda aka rubuta, na baki madadinsa. Ni idan ba za ki kawai ɗauki maganin ki ki ban kuɗi ba, dala ki tashi ki ban guri in yafe. Dala ki tashi ki ban guri.
Haba dan Allah baiwa Allah. Wai me yake faruwa ne? Daga waje ana jin muryarki. Kina ta shouting akan wannan matar. Dube ta fa, idan bata haife ki ba, ta dai girme ki.
Ta ce in bata magani, na ce babu irin wanda aka rubuta, na bata madadinsa. Kuma ta biya ni ta tsaya tana ɓata min lokaci.
To shi yasa kike yi mata bakan magana? Eh? Nawa ne kuɗin?
Baiwar Allah, bai kamata damuwata ta zama taki ba. Kin san halin yaran zamani. Sai haƙuri.
Ba damuwa Umma, ki yi haƙuri. Nawa ne kuɗin kika ce?
4,500.
Na gode. Allah ya saka miki da alkhairi.
Amin Umma.
Allah ya sa ki fi haka. Allah ki ma ya baki masu yi miki fiye da abin da kika mu.
Ba damuwa Umma. Allah ya ƙara lafiya. Allah ya ƙara afuwa.
Ina ƙara sauƙi. Har sai kika tuna min da mahaifinki, babu abin da kika bari a halayyarsa.
Tsohuwar kaka.
Kin dawo?
Na dawo.
Sun da zuwa.
Wace ce kuma wannan kake zanawa?
Wannan wata kyakkyawar yarinya ce. Tunda nake ban taɓa ganin kyau irin wannan ba.
A'a. Ita ce?
Umma, kin san ta ne?
Na san ta mana.
Wa Umma. Ai wannan ba ta shiga cikin mutane irin mu.
Ita ce ta biya min kuɗin magani.
Umma kenan. Sai dai mai kama da ita, amma ba dai wannan ba.
Na ga yadda ka nutsu kake zanen na hala za a biya ka kuɗi mai tsoka.
Wannan zanen na amfanin kaina ne kawai, ba na sayarwa ba.
Allah ya taimaka. Ya shiga ciki.
Salamu. Ina na Dan Allah wani tambaya nake.
Lafiya.
Eh, kwanakin baya na zo nan. Akwai wani da yake zana fuskan mutane. Mai zane? Idan muna zaune a nan ka kawo min zanen, ka ce wani ya kawo min.
Ni ne na kawo baki?
Eh. Zane? Ya yi zanen fuska na. Ka kawo min yana zaune a can ya fita.
Na tuna, na tuna.
Ka tuna? Dan Allah yana yawan zuwa nan ne?
Wallahi Hajiya, tun ranar ne ma ban ƙara ganin sa ba. Bai ƙara dawowa ba. Kina neman sa ne?
A ba damuwa. Na gode.
To shi kenan, yawwa, sai anjima.
Lallai aiki ya same ka. Yanzu baka da aiki kullum sai zanen wannan yarinyar da bata san kana yi ba?
Ai za ta sani ne in Allah ya yarda. Wato wannan yarinyar wata tauraruwa ce a rayuwata.
Lallai yaran yanzu ba ku da kunya. Wato har wata tauraruwa ce a rayuwarka. To yanzu ba haka ba. Ka wuce mu je ka ci abincinka.
Umma, zan je, amma sai na gama wannan tukunna.
Yaushe za ka gama wannan abin da kullum baka da aiki sai abu ɗaya? Ka wuce mu je ka ci abincinka na ce.
Umma, na ce miki ina zuwa, bari in gama wannan tukunna.
Yanzu za ka aje wannan shiriritar da kake yi ka wuce mu je ka ci abinci ko sai na saba maka.
Salim. Kar fa ka manta cewa kai fa ka girma, ba fa yaro ba ne ƙarami kai. Amma me yasa kake so ka dinga sa kanka a cikin damuwa ne?
Ba haka ba ne Umma. Ni kaina tun da nake mace taɓa shiga raina kamar wannan ba. Gaba ɗaya duk abin da nake yi kullum tunaninta nake yi. Duk na fita hayyaci na, Umma.
Wannan kana so ka sa damuwa a ranka ne. Kar ka manta cewa ba ta san fa kana yi ba. Ba ta san ka ba.
Umma, kin kare min hotonta ai.
Ni na kare maka hoton La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salim.
Gogo, wai ke me yasa ba kya son biredi ne?
To gwagwaran ina suke da zan dimanci cin biredi?
Shikenan. Gogo.
Na'am.
Akwai wani abin da yake matuƙar bani mamaki. Wani bawan Allah ne kawai ina zaune ya zana fuska na sai ya aiko min. Da aka nemo shi kuma aka rasa. Rannan ina kan titi kawai zan tafi sai na ga hoto na billboard.
Wataƙila mai ƙaunar ki ne, Husna.
Mai ƙaunata kuma? Mara aikin yi dai. Wannan ma ya bari.
Kar ki ce haka. Kin san shi mutum a rayuwarsa duk abin da yake ana biye da shi. Don haka ne ma yake samun masoyi da kuma maƙiyi.
Gogo, wani irin mai ƙauna ne yake ɓoye kansa?
Kin san kowa da yadda yake salon nuna ƙaunarsa ga irin abin da yake so.
Gogo, kin fi kowa sanin halin da nake ciki, kuma kin fi kowa sanin soyayya ba ta gabana. So saboda haka, gwanda ma ya haƙura saboda wahalar da kanshi kawai zai yi.
Kar ki ce haka. Ke dai kawai ki yi addu'a Allah ya ba mu lafiya.
Salim. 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 Tashi mana. Lokacin sallah yayi ana ta bacci. Salim. Tashi mana. Har an fito daga masallaci kana kwance? So ne irin bacci kake yau? Salim. Salim. Ka tashi mana.
Umma, kin katse min mafarki na.
Mafarki kuma? Wani irin mafarki? An fito daga masallaci mutum yana kwance?
Barkanmu dai.
Yau fa kin so ki makara. Ranke dai, kina da meeting da Minister of State kuma Federal Ministry of Insurance da ƙarfe 8 na safen nan. Sannan kuma da ƙarfe 10 kina da office commissioning na complex Moonlight Investment.
So kin san me zaki yi yanzu? Zaki canceling ɗin duk appointment ɗina. Kuma waɗannan files zaki kai ma general manager, zai san yadda zai yi da su. Ki ce ma Mayur ya kawo min makullin mota. Yau ni da kaina zan tuƙa, ba sai ya tuƙa ni ba.